Domin mu zauna lafiya a ƙasar arewa maso gabas yankin cikin Najeriya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallo da sauraron wannan tasha mai albarka, tashar Sunna TV, barkanmu da arzikin sake gane fuskoki da ku a wannan shiri namu mai albarka, shirin da ke tattaunawa akan zaman lafiya. Allah ka azurta mu da zaman lafiya. Dukkan abin da zai kawo rashin zaman lafiya, Allah ka sha makance tsakaninmu da shi. Mai kallo da sauraro, a kullum muna faɗa kuma ba za mu gajiya ba, ba za mu ƙosa ba wajen tunasar da kai cewa wannan shiri yana zuwa muku ne kacokam da yassarewar hukumar nan ta kula da bunƙasa yankin arewa maso gabas. Ita take kawo muku wannan shiri, kuma shiri ne wanda yake tattaki ya laluɓo malamai lungu da saƙo a wannan yanki ɗin da ƙasarmu, su zo su ba da gwargwadon irin tasu gudumawar. Allah shi mana jagoranci. Idan kana tafe tare da mu mai sauraro, a shirinmu da ya gabaci wannan mun tattauna ne da shehi malami daga jami'ar jihar Yobe, wato shine shugaban ɓangaren sashin yaren Larabci a wannan jami'a ta jihar Yobe, kuma babban limami ne a masallacin tunawa da sahabin nan Abdullahi dan Abbas, wanda yake Famfamari Bypass, wato hanyar ratse ta Famfamari da ke birnin Maiduguri ta jihar Borno. Wato dai wannan malami shine Profesa Bukar Muhammad Usman. Wato mai sauraro, idan ka kula, wannan shehin malami ɗin da ni da shi sunanmu ɗaya ne, sunan babanmu ɗaya ne. Shi Bukar ne, ni Abubakar. Mahaifinsa Muhammad ne, nawa ma Muhammad ne. Amma dai mun bambanta, mun sha tafin makauniya. Shi profesa ne, ni ko har yanzu almajiri ne. To yau ma dai muna tare da profesa. Profesa, muna maka maraba da zuwa.
Barka ka dai.
Ya hanya?
Alhamdulillah, sai Amin ya rabbal alamin.
To Allah ya sa mu dace. Mai kallo da sauraro, a wancan karo mun ji gudunmawa da profesa ya bayar. Ya yi maganan zaman lafiya, ya yi maganan ribar ta kai, ya faɗa mana abin da ya shaida na illar rashin zaman lafiya, ya faɗa mana irin siraɗin da ya ƙetare, ya gaya mana zunzurutun arziki na nisan kwana da Ubangiji Allah ya ɗarsasa masa har ya kawo muke wannan shiri da shi. Mun tafi, mun tafi, har tambaya ta kai mu ga shin wai farfesa, a ƙasa mabambanta addini da yare da ƙabilanci da yanki-yanki, kamar yadda ya ja mana aya da sanin Allah ya yi mu ɓangare-ɓangare, ya ne ya kamata zamantakewa ya kasance? Idan ban manta ba, a wancan lokacin ya fara ƙirgowa, ya faɗa mana adalci. Profesa, haka muka yi ko? Ina jin har ka ɗauko kissa na wani annabin Allah. Ka iya tuna annabin?
Ƙwarai, Annabi Dawud alaihi.
Yawwa, to yanzu yau da ka ɗan dawo da baya ne, sai mu yi wa abin ɗiban karen mai hankali.
To da kyau.
E, ko da na mahaukaciya?
A na mai hankalin dai, don mu samu zaman lafiya.
Yawwa, to eh, zaman lafiya muke nema.
To shi.
Kaga gara a yi ɗiban karen mai hankali.
Kwarai da gaske.
Na'am.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Yan uwa masu sauraron mu daga nesa da kusa, muna maraba da ku karo na biyu a wannan tattauna da muke da dan uwa mai sunana, kuma a wannan cibiya ta Sunna TV mai albarka. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, Allah ya sa mata albarka.
Allahumma amin.
Allah ya karfafe ta.
Amin amin.
Allah ya sa su fi haka.
Amin amin.
Allah ya sa ikhlasi cikin aikinsu.
Amin amin.
Yan uwa, kamar yadda malam mai gabatarwa ya bayani, hakika kasancewar mutane a guri ɗaya waɗanda addinansu ya sha bamban, ko yarensu ya sha bamban, Ko yanayin tafiyar da rayuwarsu ya sha bamban, ko launin fatansu ya sha bamban, dole ne sai haƙuri da juna, su yi mu'amala da juna, kowanne ya karɓi ɗan uwansa a bisa cewa wannan ɗan uwan yana da wani haƙƙi a zamantakewar rayuwa.
Haka ne.
Malamai suka ce wannan shine sunnar Allah a bayan ƙasa. Ka zauna da ɗan uwanka cikin zaman lafiya. Fitra da Allah ya halicci ɗan adam a kanta shine fitra na mutum ya karɓi ɗan uwansa. Su zauna a ta'ayushi silmi, zaman lafiya, zama na fahimtar juna, zama na girmama juna, zama na karɓar ra'ayin ɗan uwanka in yayi maka, in bai maka ba, bar masa ra'ayinsa, ka ɗauki ra'ayinka kai. In kana so ka ja shi naka, tallata naka. Wannan shine zama. Har muka kawo kisar Annabi Dawud alaihi salam, wanda Allah maɗaukakin sarki ya ce ya dawo da yanzu kai za mu sanya ka wakili a bayan ƙasa. To kasancewar ka wakili, akwai mutane a ƙarƙashin ka waɗanda sun sha bamban wajen yare, sun iya kasancewa jinsinsu ya sha bamban, ko kuwa fahimtarsu ya sha bamban. Kai dai fa hukum bainan nasu bil haqq, kai hukunci tsakanin mutane da gaskiya, wala tattabi il hawa, kada ka bi son zuciya. Malamai suka ce kalmar wala tattabi il hawa, son zuciya ɗin nan shine ginshiki na barna a bayan ƙasa.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Son zuciya.
Son zuciya shine ginshikin barna a bayan ƙasa.
Allah raba mu da ita.
To son zuciya shi zai qualify naka zuwa ga hasada.
Subhanallah.
Shi zai qualify naka zuwa ka saba wa Allah. Shi zai qualify naka duk wani aikin barna ka yi shi. Annaba Adam
Wato son zuciya dai shi dai qualifying din mutum duka waɗannan abubuwan.
zuwa ga duk wani aikin masha. Sorry. Shi yasa Allah ya ce wala tattabi il hawa. Ya bai kawo ta kalma ba, malamai suka ce sai kawo kalmar hawa.
Son zuciya.
Son zuciya akwai tana gadar maka da mummunan hali da mummunan ɗabi'a.
Subhanallah.
Shi yasa 'ya'yan Annabi Adam alaihi salam guda biyu, wasu malamai suna cewa Kabila da Habila, Habila da Kabila. Ɗayansu da suka iz qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. A karɓa daga ɗayan ba karɓa daga ɗayan ba. Qala la aqtulannak.
Subhanallah.
Zan kashe ka. Kaga san zuciya ne.
Son zuciya.
Hasada ce. Son zuciya ce ta kashe zuwa ga hasada. Saboda me? Tsarin da Allah ya shimfiɗa a bayan ƙasa da zaman lafiya suke, kowa fahimtar juna yake suke.
Haka ne.
Dalilin da Allah ya tsaya ya ce su zauna zaman lafiyan suna tafiya kai. Sai son zuciya, wani hukunci da Allah ya zartas bai yarda da shi ba, sai ya bar gaskiya.
Subhanallah.
Shi yasa Allah ya ce wala tattabi il hawa. To yana barin son zuciya, yana barin gaskiya, shi ke yace zan kashe ka. Yace inda za ka kashe ni ba zan kashe ka ba. Ai sadaka nawa da Allah ya karɓa, inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah na mai tsoron Allah yake karɓa. Kai ma inda ka gyara ikhlasin ka da Allah ya karɓa.
Haka ne.
Amma da ƙarshe sai ya kashe shi. Fa tawwa lahu nafsuhu qatla akhihi fa qatalahu fa asbaha min al-khasirin.
Allahu
Ya wayi gari yana daga cikin hasararru. Allah ya rufa mana asiri.
Amin malam.
Don saboda haka malamai suka ce idan aka zauna waje ɗaya, dole ka fahimci ɗan uwanka, dole ku yi mu'amala tare da ɗan uwanka, dole ka yi masa adalci. Na farko.
Adalci.
Adalci.
Na'am.
Shi yasa kamar yadda muka faɗa, Annabi Adam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zauna da Yahudawa.
Haka ne.
Kuma ya tattauna da su a birnin Madina.
Na'am.
Ya yi musu adalci.
Na'am.
Kuma Allah maɗaukakin sarki a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wani musulmi ya abin da ba daidai ba, wani ba Yahude ya yi wani abin da yake shine kan gaskiya, suka zo su haɗa baki su musulman su danne shi wannan ba Yahudan, suna zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya saukar da aya. Wannan ayoyin malamai suna cewa wajen ayoyi a suratul Nisa kusan ayoyi guda 10 ne ko kusan sama da haka.
Na'am.
Allah maɗaukakin sarki yana goyon bayan wannan ba Yahudan.
Shi Yahudin.
Ba Yahudan.
Ikon.
Kuma gashi annabin Allah ne.
Wato da har zan tambaye ka malam da kake magana adalci adalci, ga ɗan uwana musulmi, ga wani wanda ba musulmi ba, adalci in ba mu wanda ya cancanta ne dace ko in kalli ɗan uwana?
Allahu akbar. Ka ba wanda ya cancanta ne.
Ko da ba musulmin ba ne.
Ko ba musulmi ba ne.
Haka shine adalci.
Wannan shine adalci, kuma da haka sama da ƙasa ta zauna.
Haka karantarwan addinin yake.
Haka karantarwa addinin mu yake.
To ya aikin To haka annabi yayi.
Haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Haka yayi.
To ka fara kawo wani misali kafin tambayan da dan maka a gaba.
Sai dai Yawwa.
Ka ce wannan bai hude manzon Allah ya
Suka zo suna tattaunawa akan wani silke da aka ɗauka ko wani abu mai kama da haka, suna so su haɗa baki su dangana wannan shari zuwa ga Laifin zuwa ga wannan Bayahuda.
tura laifin mai Bayahuda.
Sai Allah ya sauka da aya ya wanke wannan Bayahudan cewa shine wannan kan gaskiya.
A ce ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kada ka bi wa'annan mutanen, son zuciya suke tare da su. Ka duba, su musulmai ne. Wannan shine adalcin da ya riƙe.
Haka ne.
Adalcin da annabi ya riƙe, haka ya a zamaninsa, haka ya zauna da su, haka ya rubuta alƙawura tare da su. Abubakar da ya zo haka ya riƙe wannan adalcin. Sai na Umar da ya zo haka ya riƙe wannan adalcin. Usmanu, Ali, haka duk suka riƙe wannan adalcin.
Sai da na Umar, zan iya tuna a wani shirinmu da ya gabata. Ka buga mana wani misali.
Kwarai da gaske. Mai ya je kasuwa yana rangadi irin na shugaba da yake yi, ya tadda wani Bayahudi ya taho ne tukub tukub da shi. Ya ce, kai kwai me kake yi kana roƙon mutane? Ya ce, da sadaka nake ne, ba da wanda zan taimaka mu. Ya ce daga yau ya daina neman wannan barace baracen, ya zo a sa masa albashi cikin baitul malin musulmai. Wannan yake nuna adalci da tausaya na musulmai. Ga kuma kissa na sayyidina Amirul Mu'minin Umar, a Sayyidina Ali, wanda shine ya naɗa alƙalin da hannunsa. Matsala ta shiga tsakanin Amirul Mu'minin, shugaban musulmai ne fa su akan wani silke nashi.
Wato kujeransa tafi na shugaban kowane ƙasa a yau ɗin da muke ciki.
Tafi a yau. Dan shugabannin inda ake cewa shugabannin ƙasashe ƙasashe yanzu gaba ɗayan kajimulce su, shine yake jagoranta su. Amma alkali ya zo ya ce da shi, Amirul Mu'minin, kana da shaida cewa wannan abin naka ne? Ya ce ba da shi.
An je gaban alkali.
An je gaban alkali, shugaban gaba ɗaya ya zo ya zauna gaban alkali. Ka duba tsari na musulunci, adalci irin na musulunci. Bai ce kai ne shugaba, wancan ba musulmi ba ne, yalla kai karɓa a bashi. Ba ai haka ba. Sai da aka bi diddigi, ba danne masa haƙƙinsa ba. To yana daga cikin abubuwan da ake buƙata yin adalci, rashin danne mutum aiki.
Na'am. To dama abin da nake so in tambaya malam, gashi ka ce haka yake karantarwan addininmu, haka ya karantar, ayoyinmu haka suka zo.
Haka.
Me yasa aikinmu na yau ba haka yake gwadawa ba?
Aikinmu na yau baya gwada haka don wasu dalilai kamar haka.
Na
Na farko, son zuciya da na faɗa ga wanda ya karatu. Na biyu, wani bai yi karatun ba, bai san abin haka ba ne. Kawai jahilci, yana furtawa ne cewa ni addini na kaza ne, amma bai karanci addinin ba, bai san addinin ba. Mafi yawancin abubuwan da yau, Malam Abubakar, mutane suke aiwatarwa, inda sun karanci addinin, sun san hukunce-hukuncen shari'a akan wani al'amarin, da bai faru ba. Za ga koyarwar musulunci daban, abin da shi musulmi yake yi daban. Haka wasu addinai ma ana samun irin wannan.
Haka ne.
Za a ga mutum gashi nan, shi wanda ba musulmi ba ne, kirista ne ko ba yahude ne, sai ga abin da yake yi ko ba haka kiristanci ya koyar ba.
Haka ne.
A Bible ba haka yake ba.
Haka ne.
Za a gani littafinsa ba haka ya koyar ba.
Haka ne.
Amma suna irin wayannan ɗabi'u, suna irin wayannan halaye, ba don koyarwa, saboda jahilci, saboda son zuciya.
Subhanallah. Haka ne.
To shi yasa Allah ya azurta mu da ire-iren wayannan kafofi na Sunna TV, waɗanda suke aka samu zakakurai wayanda suna lalubo dukkan abin da yake cuta ne na al'umma. Ya za mu yi mu fahimci wayannan abubuwan? Ya za mu yi mu yaɗa shi a wajen al'umma don mu eradicating wayannan abubuwan? To muna fata Allah ya sanya Ya ci gaba.
Ma'ana mu kore abin ya fita daga cikin mu. Yanzu malam, ka faɗi jahilci, son zuciya, su suke kawo ire-iren waɗannan abun.
Haka. Na'am.
Kenan yanzu malam, yau da a kaɗa ƙararrawan za a ɗauki aiki a wata ma'aikata, musulmi ya kawo takaddansa, wanda ba musulmi ba ya kawo takaddansa, aka yi intabiyu, shi mai yin intabiyun musulmi ne, shin wa zai ɗauka ne?
Abin da ya fi dacewa, ya ɗauki wanda ya dace.
Kawai ba kallon addininsa ko inda ya fito ba.
Ba kallon addini ko halinsa ko yarensa zai duba ba. Kafin a yi interview ɗin nan, ai an fitar da ana so wanda ake masa interview ko mukami kaza ko waje kaza ya cika, ya kasance yana da qualities abu kaza da abu kaza da abu kaza. To in aka yi interview, shi wannan da aka yi masa interview din, wanda ya cika wayannan qualities din gabaki ɗaya, to ba za a duba cewa meye yarensa ba, ba za a duba cewa meye addininsa ba, daga wani ɓangare ya fito ba za a duba ba. Tunda wannan shi ya kafa wannan ma'aikatar, kuma wannan ita ce buƙatar wannan ma'aikatar, to a baiwa wanda ya cancanta, shine abin da yake daidai.
To ɗabi'a nan ta Godfather kenan zalunci ne.
Kuma shine zama. Akwai son zuciya ciki.
Ubangida.
Ya kasance ina da ubangida, Saboda sakamakon ubangida ne na samu. To wannan akwai zalunci, akwai son zuciya ciki. To duk lokacin da son zuciya ya fito, adalci zai bar wajen. Adalci yana barin wajen, zalunci zai zawwama. Zalunci yana zawwama, to shikenan kai da ka fara kuma in tafiya ta tafiya, abin yana backfiring. Shi zalunci matsalansa Yana dawowa kanka.
Wato abin yakan dawo baya.
Shi zalunci matsalarsa kenan.
Inna lillahi.
Duk yanda kai, idan tafiya ta tafiya ta tafiya, zai backfiring ya dawo. Allah ya rufa mana asiri.
Amin, amin.
Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya azarta mu da yin adalci.
Amin.
Ya azarta mu da kamantawa cikin al'amuran mu na yau da kullum.
Amin, amin, amin. Malam.
Wannan shine.
To Allah shiga fata malam, ka faɗi zan ce abu ɗaya ne. Don mun gina zancen ne akan adalci.
Haka ne.
Akwai abu na biyu?
Akwai abubuwa da yawa.
Na'am.
Yana daga cikin mu'amala da ya kamata ka yi da wanda yake ba musulmi ba, wanda Allah ya haɗa ku waje ɗaya, kai masa adalci na farko, sannan kai masa insafi.
Insafi.
Insaf shine wato Eh, wato yi masa shi adalci ne yake nan zan faɗa.
Kamar kalmar Larabci ne wannan.
Wato idan wani abu ya faru tsakanin shi da wani, in gaskiya yana ɓangaren sa, ka tabbatar da wannan gaskiyar. Abu na gaba kuma shine tausaya masa.
Na'am. Ai, wato wanda ko wanda addini bai haɗa ku bana da hakkin tausayawa a Ai, a tausaya masa.
Tausaya masa. Yana da haƙƙi sosai ƙwarai da gaske. Tausaya masa.
Na'am.
Ka tausaya masa wajen mu'amalarsa na yau da kullum, ka a tausaya masa musamman ya kasance ya faɗa cikin wata matsala. Babu laifi ka tausaya masa.
Ko da yake ka buga wani misali na Sayyidina Umar da Yahudan nan.
Haka Sosai.
Ai, kaga tausayawa ne.
Ƙwarai. Tausayawa.
Na'am.
Sannan kuma in yana ji yunwa, baya da abinci, ka bashi. Yana neman ruwa, ka shayar da shi. Ya rashin lafiya, ka bashi magani. Ya faɗa wajen wani hallaka ko zai faɗa ruwa ya ci shi, ka faɗa ka ceto shi.
Duk tausayawa ne wannan.
Allah ya ce irhamu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce irhamu fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausaya wanda yake suke ƙasa, wanda yake sama zai taimaka muku.
Na'am. Ma'ana wanda suke ƙasa da ku, ku tausaya musu.
Eh, ku tausaya musu.
Kuma wanda ke sama Allah kenan.
sama da ku gaba ɗaya mahalicin ku zai tausaya muku. Saboda haka yana daga cikin manufa na musulunci shine tausayi. Ka tausaya musulmi dan uwanka, ka tausaya wanda kuke tarayya da shi a waje ɗaya, sawa'un addinin ku ɗaya ko ba addinin ku ɗaya ba.
Ko da yake wannan kalma ta tausayawa malam, zan iya tuna wani malami da shi ma daga jihar Borno ya zo, muka yi program da shi. Ya ce a wannan addinin namu na musulunci akwai wacce wa kare ma ta tausaya
Sosai.
sai aka saka mata da aljanna.
Kwarai da gaske. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani waje yake cewa dukkan wani abu da yake da hanta akwai lada a cikinsa. To misalinsa shine akwai matar da karuwa ce take yawo, ta ga kare yana fitar da harshensa saboda kishirwa, ta sa hufinsa ta ɗebo ruwa ta bashi ya sha.
Subhanallah.
Allah ya ce ya yafe mata sakamakon nan. Akwai kuma wanda bishiya ne ya sare saboda yana karta mutane akan hanya, Allah ya gafarta masa dalilin wannan. Dan saboda haka babun tausayawa, babun rangwanta yana da yalwa. Idan ka samu dama, ka taimaka wa naka, ka taimaka wa na kusa da kai, ka taimaka na nesa, ka taimaka wanda addinin ku ɗaya da kuma wanda ma ba addinin ku ɗaya ba.
Na'am. Bayan mun ji adalci wanda ka haɗa su tare da insafi, sannan ka ce tausayawa.
Sannan kuma yana daga cikin abubuwa da ake buƙata, ko waɗanda kuke tare waje ɗaya, kada ka cutar da shi. Fi malihi, cikin dukiyarsa, au damihi, ko jininsa, au irdihi, ko wajen mutuncinsa.
Malam, mu ɗauki wannan da ɗaiɗai.
Yawwa.
Ka ce kada a cuce shi a cikin dukiyansa.
cutar da Kwarai kuwa.
To.
Yanzu abokin zamantakewar ku wanda ba musulmi ba, kai musulmi bai halatta ba, ba tare da haƙƙi ba, kamar yadda haramun ne a kanka ka je ka ci dukiyar ɗan uwanka musulmi ba tare da haƙƙi ba, haka haramun ne ka je ka taɓa dukiyar wani wanda yake ba musulmi ba kuna tare.
Na'am. Wato don jin cewa shi ba musulmi ba ne, in ka ci dukiyansa Za a karɓa masa.
Allah ba zai barka ba. Za a karɓa masa, shari'a zai karɓa masa. Farko ma kuma Allah ya ce na haramta. Dan hadisul qudsi sai Allah ya ce inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadharam. Na sanya zalunci haramun ne a tsakanin.
Malam, nakan ga wasu cikin mutanenmu, idan cinikayya ya haɗa su da su, ko ta gurin sayan sai su musu dabara, ko su ƙale bashinsu, su hana biya.
Haka ne.
In kai magana su ce aha, wannan ai ka ci dukiyansu ma ai duk ɗaya ne, babu komai.
ba Komai. Da shida Dukiyar nasa duk mallakar mu ne.
Yawwa.
Ko wani kalma mai kama da haka.
To yaya take?
Wannan ba daidai ba ne, zalunci ne.
Inna lillahi.
Kamar yadda an hana ka ci dukiyar musulmi dan uwanka, to wanda ba musulmi ba, kowane irin yare ne, kowane irin yanayi yake, bai halatta ba, namiji ne ko mace, babba ko ƙarami, kar ka taba dukiyarsa.
Na. Na'am.
Eh, kar ka taba dukiyarsa. Taba dukiya haramun ne.
Ta hanyar yin wayo ne ko sacewa?
Ta hanyar yin wayo ne ko sace ne ko kai masa lissafi ka ƙara ko ka rage, duk an hana, shari'a ya hana.
Eh, eh. Ko ka karɓi bashinsa ka maƙale ko ka biya ta a lalace.
Eh, ka hana. Dan ha, duk wayannan shari'a ya riga ya hana. Dan wani daga wani za ga saboda tsabar rashin tsoron Allah, ba ma wai wanda ba musulmi na musulmi dan uwansa ma zai kama ya cinye, wai shi Allah ya isa ta bi jikin jikinsa.
To. Mm. Subhanallah. Iye?
Dai daga ya karɓi ɓaci zai ce na ɓaci na ce ƙarfi ya cinye.
To.
In ka ce da shi Allah ya sai ce ba farau ba ne.
Iye?
Ba kai ka fara ba, an sha yi min.
Inna lillahi wa inna.
To wani kuma sai ya gani dan saboda rashin yaƙini sai ya ga wani ana ta masa Allah ya isa, amma kullum ƙoshi yake bulbul.
Mm.
In ka gan shi cikin ƙoshin lafiya, baya ciwon kai, baya masassara, baya rashin lafiya, sai abin a rinka mamaki.
Mm-mm.
Ya sai motar da yake so, ya gina gidan da yake so, ya tara dukiyar da yake so, yana fankama yadda yake so.
To.
Malamai suka ce inna Allah la yumli lil-zalimi hatta idza akhadhahu lam yuflit min.
Yawwa, to ka faɗa mutanen mu su ji wannan hadisi.
Allah yana saurarawa azzalimi yayi ta zaluncinsa, ranar da Allah ya danke shi ya kama shi to ba zai kubce ba.
Mm. Eh, wato talala ne.
Ta lalame kamar sake Allah ya kalle.
Kenan yanzu malam, in aka samu wani azzalimi wanda yake ci da sha da irin wannan hanyar, aka ga komai na tafiya masa, abin ma a tsorata ne fa kenan.
Eh, kar ka abin tsoro ne, kar ka ɗauka alheri ne gare shi.
Inna lillahi.
Shine wani malami yake buga mana misali, ya ce misalin wannan wanda yake aikin masha'a, yana cin haram, yana zalunci, yana danna mutane, amma kuma cikin ƙoshin lafiya da dukiya, al'amuransa in ya sa gaba nasara yake.
Na'am. Mm. Mm. Eh.
Ya suka ce kwatankwacinsa kwatankwacin kamar rago ne.
Kamar rago.
Rago.
Na'am.
Yanzu sai ka sai rago against to layya, kana jiran lokacin layya, sai kai masa rumfa, sai ka kawo masa harawa ka bashi, ka dafa wake ka kawo ka bashi, ka dafa gyada ka kawo ka bashi.
Eh. Eh, eh. Haka. Mm. Mm. Kai, anya malam, har da su dafa wake da gyaɗa.
Haka suke yi fa masu kiwon nan, har wake suke dafa su ba rago, gyada a haɗa shi da wake a haɗa, sai ya ga rago shi kadai, har fanka ake sa masa.
To, ni na ga waken ma yaushe yaushe ɗan adam ya gama da waken.
To rago ma ana bashi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
To zai ga rago ya yi bulbul, a kawo ruwan tsari a bashi, a wanke shi, a yanke masa farce, a gyara gashin jikinsa.
To. Ye? Ye?
Wani ragon in yi ƙiba sosai da yawa baya iya numfashi, sai a kawo fanka a kunna masa.
Mm. Ye?
Haka suke yi. To wannan ragon duk wannan hidima da kake masa, alherinsa kake so?
Ai kam ƙarshe dai kam.
Ranar layya zai yaba a ya zaki.
Ƙwarai ko, ƙwarai.
To haka nan wanda yake zalunci yana bulbul, Allah yana masa talala mai kamar sake ne, ranar da kaf ya kama shi shikenan al'amari ya tsala.
Mm-mm. Wato shi ma dai yana ɓulɓul ɗin ragon nan ne.
Yawowa shi ma bulbul ɗin rago ne, karkon kifi yake yi daga ruwa zuwa wuta.
Inna lillahi. Daga ruwa zuwa wuta. Mm.
Allah ya rufa mana asiri.
Allahumma amin.
Don saboda haka zalunci baya da kyau.
Wato a guji taɓa dukiyan ba musulmi kaɗai ba, har wanda ba musulmi ba, haramun ne, haramun ne a kutsa cikin dukiyansu.
Ƙwarai da gaske. Haramun ne, haramun ne taɓa dukiyarsa,
Na'am. Kace jininsu kuma.
sai jininsa.
Na'am.
Haramun ne kamar yadda haramun zubar da jinin mutum musulmi, ka kashe shi ba tare da haƙƙi ba.
Eh.
Dan Allah, dan annabi ya ce la yahilu damu imri'in muslimin illa bi ihda thalath, as-sayyibu zani, an-nafsu bin nafs wa tariku lidinihi.
Mm. Salatu. Mm. Mm. Mm.
To sai kasance musulmi bai yi abin da za a zubar da jini ba, haramun ne zubar da jininsa. To wanda ba musulmi ba ma haka ne, hukuncin duk ɗaya ne.
Mm. Na'am. Ba hali a far musu kawai.
Ba hali a far musu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin da'awar sama in ya je kiran mutane yake, in sun amsa alhamdulillah, in ba su amsa ba jizya, in sun ki tukuna a yi yaƙi.
Mm. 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 Mm.
Kuma mafi yawanci yaƙe-yaƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai an taɓo shi tukuna zai mai da martani.
Eh, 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 ƙwarai kuwa. Kare kai ne.
Wannan adalci na musulunci.
Mm.
Amma orientalist da wanda ba su karanta musulunci ba da wanda suke so su karya shi cewa suke addinin musulunci ya tashi ne ƙarƙashin takobi, wannan ko magana ba daidai ba ne.
Mm. Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Addini musulunci addini ne mai sauƙi, mai kyakkyawan mu'amala, wanda ya hana kar ka zalunci wani, kar ka zubar da jininsa.
Mm-mm. Na'am.
To ya zai je ya zubar da jinin wani kuma?
Na'am. Mm, mm, mm.
Don saboda haka haramun ne zubar da jinin mutum.
To malam, yana da kyau.
Ba daidai ba ne mutane mu za ga sun farwa wani wanda ba musulmi ya ce ai wasu kaza ne, kawai ya zubar da jininsa, ya taka shi da mota, ko ya kaɗe shi, ko ya harbe shi, ko ya sa masa guba, ko ya masa wannan.
Eh, yawwa. Subhanallah.
Wannan ba daidai ba ne.
Mm. Yawwa malam, ka faɗa su ji, ka san mutanenmu da fassara abu.
Na'am,
Yanzu da kake batun zubar da jinin nan, kamar misalanka na komowa zuwa ga kisa ne. Wani sai ya ƙi kisan, sai ya sara ko ya yanka, ya ce ai ba kashewa yi ba.
ƙwarai da gaske. Haka. Eh, wannan duka duk ɗaya ne, zubar da jini jina da an cutar da shi ne.
To yaya wannan? Duk na cikin zubar da jini.
Ya shiga cikin aziyatu.
Na'am.
Eh, ka zubar da jininsa, ko da ba kashe shi ba, yankansa kai, tsoratar da shi ma an hana.
To yanzu malam, muƙaddara abinda ake tsoron sannan ba kaɗai waɗanda ba musulmai ba, har mu musulmai. Ma'ana shari'ar musulunci. A ce shari'ar musuluncin ake yi, sai aka kama wani musulmi ya zubar da jinin wani wanda ba musulmi ba. Yaya?
Za a zartar masa hukunci, za a kai shi wajen alkali. Muna da dokoki na shari'a. Musulmi ne ya taɓa wanda ba musulmi ba. Ta yaya? Shari'a, alkali zai yi bincike. Addini ne wanda yake akwai tsari, musulunci. Ya zubar da jininsa, kashe shi ne? A'a, sukan saye da wuka, kunnen sa yanke, haƙorinsa ya girgide ya cire, a'a, idansa ya tsaya ya zubar, ko me ya masa, sai a duba abin da ya meye dalili. Ko da tsakanin mutum musulmi da musulmi ba kai tsaye ya kashe a kashe, a'a, sai an yi bincike.
Eh, dama aikin hukuma ne.
Yawwa, very good. To hukuma za ta yi wannan binciken. Aka yi bincike, sai a zartar da adalci a kansa. Kwarai da gaske. Nan saboda haka addinin musulunci addini ne da yake da tsari.
To malam, ɗaukan doka a hannu fa, saboda ka san sha'anin mutanen mu.
Alhamdulillah.
Akwai waɗanda za ka jin
Ka zo gabar da nake so. Dama kaɗan na matsa zan zo wannan kan gabar nan. Bai halatta ba mutum musulmi, in kai ba hukuma ba ne, ka ɗauki doka a hannunka. Shari'ar mu ya hana ɗaukan doka individually. Ɗaiɗaikun.
Shi wannan na wani gaba ne ko kuma dunna cikin Yawwa, to.
A yana cikin wannan. Eh, shari'a ya hana ɗaukan doka. Kada ka ɗauki doka a hannunka.
Ba hakkinka ba ne.
Ba haƙƙinka ba ne.
Kai dai ka kai zuwa.
Eh, shi yasa za a ga abin da mutanen mu suke ba daidai ba, sai a ce an kama ɓarawo, sai a zagaye shi, a ta dukansa, a yi masa jina jina. Ba daidai ba ne. Inda ana shari'a sosai, an aka kai ku a gaban alkali, shi hukuncin satarsa za a yi masa. Ko kuma me yasa kuka yi masa wannan dukan?
Kuka zubar masa da jini ko kuka kashe shi ma.
Dukan kawo ka, me yasa kuka yi masa wannan? In har kun kashe shi, sai kun biya diya.
Ye?
Sosai kuwa. Shine haɗarin ɗaukan doka a hannu.
Malam, sukan ce ai in ka kai wa hukumar ma kwana 2 ko shi ya riga ka fitowa.
An
Duk da haka ya an kai musu.
Duk da haka a kai musu, shari'an ya hana.
Haka yake a shari'ar mu.
Haka yake a shari'a. Sannan kuma ɗaukan matakin kaɗin a hannun kaɗin yana bayuwa zuwa ga ɓarna, wanda ka kai shi ɗin gobe ya fito.
To Allah shiga fata malam, ka koro bayani. Ka ce daga cikin abu na gaba, kada a kutsa cikin dukiya ko jini ko mutunci.
Ko mutunci.
Gashi ba mu je mutuncin ba, jinin ma ba mu kare ba, muna maganar ɗaukan doka a hannu. Wanda shi yana daga cikin cutar da yake damun wannan yanki da ma mu baki ɗaya.
Ƙwarai da gaske.
In Allah ya ba mu aron numfashi muka sake samun wata dama, za mu ɗan dawo bayan mu daɗa tusa wannan wajen.
Alhamdulillah.
Masu kallo da sauraron mu, kun kasance ne tare da Profesa Bukar Muhammad Usman daga jihar Borno. Shi ne muka tattauna da shi. Gashi muna tattaunawa kuma lokaci ya yi, amma ku kasance tare da mu a shiri na gaba, da izinin Allah za mu ɗora a daidai inda muka tsaya. A madadin shi Profesa Bukar Muhammad Usman, ni Abubakar Muhammad Rariya nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi.